Assalamu alaikum, suna na Fuad Umar again, kuna sauraron mu on Qibla FM. Sheikh wato a Sadiku Inuwa Zubairu ya take seat, zai zo sake karatuttuka masu tsada. Ya penetrate ta ɓangaren Bakari Mikailu, wani malami ne da yake ta kasa, shi da bakin shi yake shi ya daddasa karatun Sheikh Abdul Jabbar, aka mishi sharri da shi. In ji wannan bawan Allah Sheikh Sadiku ya ce wai wannan Bakari Mikael bai da ilimin da zai face Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wai bai da wannan ilimin nan ko kadan. Akwai sauran magana kuma sha'anin siyasa, mu have a discussion yanzu nan, za mu je mu mishi sallama mu ci gaba. Na'am, let's go. Na'am, Sheikh Zubairu, muna maka sallama, Sadiku Inuwa Zubairu. Salamu alaikum, welcome to Qibla FM.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Mustapha da kuma jama'an duniya.
Ya kake, ya iyali?
Muna gode wa Allah, da fatan an sha ruwa lafiya a wani wuri kuko. Na'am.
Masha Allah, Sheikh, Qibla FM kamar yadda ka sani, ka sani sarai.
Na'am.
In aka zo Qibla FM duka ya kamata mutum ka shirya, ka zo da abin da zaka faɗi, ka yi bincike kuma abin da zaka zo ka fada. Daga Kano, Bakari Mika'il, wannan mutumin nan, da she muna ji an ce shi ne ya daddasa karatun Sheikh Dr. Abdul Jabbar, aka kulla mishi wannan kesin da ke court kan shi cewa ya zagi Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma mun yi tattaunawa da shi Bakari Mika'ilu, ya fada da bakinsa ya ce shi ya yi wannan aikin nan, shi ya yayyanki karatu. A shi sa yanzu kuma ba wai speculation ba ne, ya amince ya ce shi ne ya yi. Ya yi sauran maganganu da dama, kai ka saurara maganar shin nan on Qibla FM da sauran abin da yake a ganinka siyasa yana da shiga, ya shiga cikin wannan sha'anin, akwai yanda role da kuma siyasa zai play. Na ja baya, ka doki abin magana minti 30 ka deliver muna magana on Qibla FM. In ka sauke, dan zo mu maka wani tambaya ɗaya biyu, sannan mu buɗe line mu doki wani couple of calls. With that, Sheikh Sadiku Inuwa wato Zubairu on Qibla FM, go ahead, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أشرف خلق الله أجمعين وعلى آله الطيبين الطاهرين. Amma ba'adu, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Bayan haka, jama'an duniya, muna isar da gaisuwa ta musulunci gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A hakika mun saurari rigingimu da shi Bakari Mika'il, wanda ya kamata ya koma Michael Baker kamar yadda ake cewa. To amma dai duk abin da aka faɗa ɗin nan, da abin da shi ya faɗa, da abin da mu za mu faɗa, abin da ya kamata gaba ɗayanmu shine mu sani, ko yau ko gobe ko tashin asuba, za mu tsaya a wani fili, shine farfajiyan kiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala zai titsiye mu, kuma za mu yi bayani kwabo da kwabo. In ma mun ƙaryata abin da muka yi, Alƙur'ani ya ce yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'maluna. Rana kenan da wato in ma ka ƙaryata abin da kai, to hannaye da ƙafafu da wasu sassan jiki da Ubangiji ya yi nufi za su yi shaida akan abin da ka aikata kwabo da kwabo. Na yi mamaki ƙwarai da gaske yadda na ji wannan mutum wanda yake ikirarin cewa shi malami ne, kuma har ma yake cewa wai wani zakakurin malami shine Maulaya Sheikh Abdul Jabbar, cewa wai ya zagi Annabi ko ya yi karatu ko ya yi kalaman ɓatanci wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda hakika shi abin da ya yi shi ake kira zagin Annabi. Wato abin da shi Michael Baker ya yi shi ne zagin Annabi, ba abin da Sheikh Abdul Jabbar ya yi ba. To kaga a musulunce, addinin Musulunci ya haramta, Alkur'ani ya hana ka ƙirƙiri laifi da kanka, kai ka ƙirƙiri laifi, zunubi, sannan ka jefi, summa yarmi bihi bari'an, kai ka ƙirƙiri abin ka jefi wanda bai ji ba bai gani ba. Duk wanda ya yi wannan, wato ya fidda kansa daga, ya zara wuyansa daga igiyar Musulunci, ya yi koyi da Yahudawa. Wannan shi ake kira buhutanu. Wanda duk yayi wannan ya tsururi laifi da kansa da kansa, ko mai girma, kamar yadda shi wannan mutum da kansa ya faɗa, ya ce shi ya yi, har ma ya faɗi cewa wato a cikin maganganunsa, idan jama'an duniya suka tsaya tsam za su ga ba komai a ciki in ba bakar hasada ba. Domin kuwa bambancinsa da Malam Abdul Jabbar a fili yake akan janibin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Domin shi Sheikh Abdul Jabbar sama da shekaru aru aru, duk wanda ya san shi ya san shi ne akan ba da kariya da karantar da tsantsan ƙauna na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kafin gunji da caran Sheikh Abdul Jabbar, iyayen Annabi Muhammadu ba su tsira ba a hannun waɗannan mutane ba. Gaba wato a fili suke iya fitowa suna cewa iyayen Annabi ‘yan wuta ne, wa iyazu billahi. Ba a iya sa lalubo bakin zaren ba sai da shi Malam Abdul Jabbar ya zara takwabin ruguza wannan ƙarya da rusa ta da dammare ta, kafin ya zamana yau suna kunyan masu iya fitowa su ce iyayen Annabi ‘yan wuta ne, wa iyazu billah. Wanda har kwanan baya mun ga yadda wani ya rubuta littafi, amma saboda tunanin abin da zai je ya zo aka hana littafin nan fita. Sannan kafin caran Malam Abdul Jabbar, majoratin mutane, kusan jamhuru, an tafi kan cewa wannan baffa nasa wanda ya bashi kariya, ya riƙe shi fiye da yadda yake riƙe 'ya'yansa, ya so shi fiye da yadda ya so 'ya'yansa, shine Sayyidina Abu Talib. Ba kunya ba tsoron Allah mutane suna ce 'yan wuta ne, ai ɗan wuta ne, har ma ana faɗan irin yadda azaban da ta kasance, har yayi har a sa masa takalmin wuta, har kwakwalwansa ya zaɓaɓɓaka da saboda zafi ya zube a jikinsa. Duka wannan me yasa Allah zai masa wannan? Saboda ba da kariya da riƙe Annabi Muhammadu da yayi, ya bar jin daɗinsa, ya bar komi, ya bar hutawansa, ya tare ya riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallama. Hatta lokacin da aka tsare annabin nan, aka ce ba za a sayar masa ba, ba za a saya daga gare shi ba, ba za a aurar masa ba, ba za a aure nasa ba, ba za a yi kowace irin mu'amala da shi ba, aka tsare shi. Sunan inda aka tsara Annabi, sunan gun Shi'ibu Abu Talib, wato kurkukun Abu Talib, domin da Sayyidina Abu Talib a wurin, tare da yana babba jagora a garin Makka, amma ya zaɓi ya zauna tare da annabin a wancan inda aka keɓe shi. Amma wannan bawan Allah da duk ba da kariyan da ya yi wa annabin nan, mutane ba su ba, wato ba su kunyan su ce ɗan wuta ne, sai da Malam Abdul Jabbar ya fito da dalilai a fili ya nuna cewa wannan sharri ne na waɗansu mutane suke wato alakanta cewa Abu Talib yana wuta. Kuma wanda ya ruwaici wannan cewa Abu Talib yana wutan nan, lokacin da Sayyidina Abu Talib ya bar duniya, lokacin fa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana Makka, bai yi hijira ba. Shi kuma wanda ya ruwaici wannan, shekara 3 ko ƙasa da 3, shekara 2 da 'yan watanni kafin wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ma shiga musulunci. Amma kuma shi ake karɓan abin da aka yi a Makka a wurinsa, saɓanin duka sahabban nan da suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama aka yi rayuwar Makkan nan, wato aka wa'annan sahabbai waɗanda suka fi kowanne daraja. Tunda abinda mutanen duniya ya kamata su sani, Malam Abdul Jabbar ya karantar da cewa bayan fito da girman Allah da tsarkake shi da ɗayan tashi da kaɗaita shi da bauta da kuma miƙa da fifita darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma fito da girma da kima na 'ya'yan ɗakinsa, ya kuma yi bayani yadda ake iya gane sahabban nan, wato daraja bayan daraja, saboda su sahabban nan ba darajansu ɗaya ba ne ba, wato suna nan ne aji aji, categories categories. Mafiya girma, mafiya daraja su ne waɗannan da aka yi zaman gidan wanda ake ce Daru Ibn Abi Arqam ko, waɗannan su ne suka fi daraja. Sannan na ƙarshen su su ne waɗannan tulaka, izhabu antum tulaka, to waɗannan su ne na ƙarshe. Wato hawa 12 ne sahabbai. Na farkon su wannan wanda na faɗa da farko, na ƙarshen su waɗannan kenan. Saboda babu lokaci ban warware waɗannan 12n ba. To cikin sahabban nan kaso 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 12, Malam Abdul Jabbar ya riƙa bayani wa mutane a fahimci ga waɗanda suka ba da Annabi sallallahu alaihi wasallama kariya, sannan ga waɗanda kuma suka haɗa kai suka ƙunsu ciki don su tatile Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare shi, saboda yayi ni Ubangiji yayi ni sai ya cika hasken addinin nan ko da malayabta sun ki. Don haka duk wanda ya san Malam Abdul Jabbar akan wannan ya san shi. Kuma idan aka samu wani yayi su da baka akan ma'aiki ko aka taba Annabi, abin wanda ake fara tabawa a ƙasan nan shine Malam Abdul Jabbar, a ce me aka ji ya ce, ko me, ko kuma ana jira a ji ya ce, ko kuma ya ana sauraro ya ce, ko kuma ya ce din. Duka wannan wanda ya san shi tsawon shekarun nan abin da ake yi kenan. Amma wannan Michael Baker ɗin nan, sau ɗaya ko a mafarki ba wanda ya taɓa tuna shi saboda an ci mutuncin Annabi, a tuna shi ya bawa Annabi kariya, ko da matarsa ne ko da 'ya'yansa ne, ba su taɓa jira su ji cewa Michael Baker ya bawa Annabi kariya saboda ga wasu nan sun yi farmaki kan Annabi ba. Bai yi wannan ba har sai da aka samu wata gaba ta siyasa wanda aka shigo a siyasance domin wato a cimma wani manufa ko wani buri. Saboda haka ina gaya wa shi Michael Baker a farkon yanayi, a farkon al'amari, na farko tukunna ya tashi kansa a barci ya sani Malam Abdul Jabbar wato bai kula da shi ko kuma bai ma san Allah ya yi ruwan tsiran Michael Baker ba, bale har ya zauna ya kula da yanayinsa ko wani abun da ya kama da haka. Amma dai kai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya cuɗanye ya kwaɓa ƙasan halittanka da tsuran hasada, kamar yadda ka faɗa a zaman ka kace dama a gaba ta yi nisa wato tsakaninka da shi da kuma ɗan uwansa tun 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 tun, dama gaba ya kulle tsakaninku kenan, kai ka kullace shi ne. Kuma ba kai ba, in ka lura hatta firkarka, wannan hanyar da kake kai ita tajdidi, wannan JTI din, har ita in ka lura zaka ga Allah ya ɗebe mata albarka. Ba wani abu da da a ce gashi nan ta yi domin jaddada addinin nan. Ina ba da haƙuri wa mutanen kirkin cikinsu, su yi haƙuri, ɗan kuka an ce shi ke jama uwatar jifa. Ina tabbata musu idan dai halcin su ba su da halci sai wannan Michael Baker ɗin, to wallahi sun gama yawo, sun yi tsalle ɗaya sun faɗa a rijiya, kuma za su yi 100 su gagara fitowa. Saboda haka dukkan maganganu na warware shubuhohi da shi Bakari Mika'il ya yi, akwai waɗanda suka a wato shi waɗancan wancan malami ya yi su, sannan kuma shi barista ya yi. Abinda nake son jan hankalinmu a kai shine abubuwa guda biyu. Na farko, shi wancan janibi mu a ji tsoron Allah. Duk abin da ba ka da sani a kai, kai baka sani ba. Hadisan nan da Malam Abdul Jabbar yake faɗa, baka taɓa ganin irin, baka taɓa ganin su ba da idonka. Babu abin da yake ɗakin ka in ba jarida ba. Kai babu ruwanka illa iyaka wata gwamnati ne ta je, wata gwamnati ne ta dawo, yaya za a yi ka samu tsari. Wannan shine kawai, duk wanda ya san ka ya san wannan shine. Amma ba ka da cassette, ba ka da cassette ko memory na minti 30 Da ka yi shi ba da kariya wa Annabi Muhammadu, ko ba da kariya wa musulunci, ko kuma tsantsan karatu wanda yake nusar da al'umma wani al'amari, ko da karantar da zaman lafiya ne. Hatta hudubobin da ka riƙa jagoranta a baya, waɗannan hudubobi cike suke da kusakurai. Baka taɓa yin huɗuba na Juma'a ka yi shi lafiya kalau ba. Waɗannan hudubobin cike suke da kusakurai, sawa'un kusakuran nan na Larabci ne ko kuma na ma'ana, duk gaba ɗaya wannan duk wanda ya san waɗannan hudubobi ya san haka suke, saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya riga ya ɗebe albarka ma waɗannan. Amma me yasa ka samu tasiri har kai wannan abun? Illa iya ba wani abu ba ne, siyasa ce. Siyasa ce wanda kuma ina so a wannan gaba in ja hankalin al'umman duniya. Bayan abin waƙen da ta faru a Zaria ƙarshen shekara ta 2015, a shekara ta 2016 da maulidi ya zo, maulidin da shi Malam Abdul Jabbar yake yi duk shekara, wannan maulidi wanda ake kiranta wato maulidin khatama, da na shekara na 2016 ya zo, sai Malam Abdul Jabbar ya zauna da shi da wasu 'yan majalisarsa cewa mu rubuta, wato mu ba da invitation, mu rubuta takarda na gayyata, mu kai wa shi jagoran wannan gari da yake matsayin gwamna. Tare da cewa kowa ya san Malam Abdul Jabbar mutum ne wanda baya shiga hidiman gwamnati gaba ɗaya, ba don ya raina ta ba, ba don kuma ba, sai don karatuttukan da yake gabansa ya fiye masa zuwa yana kulawa da wato me gwamnati take ko ina take. Don haka ya manta da ita gaba ɗaya. Amma aka ce mun gani tunda muka ga irin abin da ya faru a Zariyan nan, don haka mu rubuta mu gayyace su, mu gaya musu za mu yi taron mu na maulidi rana kaza. Ba wani abin da yake cikin taron nan face girmamawa da tsarkake da karanta da yabo na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda aka rubuta takardar nan aka nemi a je a ga wannan jagora na Kano. Aka je a gan shi, aka ce Malam Abdul Jabbar ya dawo lokaci kaza. Ya dawo lokacin, aka ce masa ya je, bacci yake, ya je ya dawo lokaci kaza. Ya je ya dawo, aka zaunar da shi tsawon lokaci, sannan aka zo aka ce masa ya haƙuri, bacci yake. Malam Abdul Jabbar ya ga irin wannan wulaƙanci, wannan jagora bai gan shi ba. Wannan ina faɗa tun shekara ta 2016 don al'umma ta san cewa da ɗaɗɗan ƙunshi ne tsakanin wa'annan jagororin siyasan Kano da shi Malam Abdul Jabbar. Don haka da bai gan shi ba, suka zo, muka zo muka yi taron mu na maulidi. Aka yi taron nan, a taron nan ba a ambaci sunan kowa ba sai sunan Annabi Muhammadu da waɗanda suka jibance shi, aka girmama Annabi, aka yi yabo wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Abin da zai ba wa duniya mamaki, bayan wucewan wannan shekara, shekara da ta zago, shekara ta 2017 aka yi maulidin nan ba tare da ma an kai gayyan ba. Shekara ta 2018 aka sanar da za a yi maulidin nan, kowa aka sanar, wato tun wata 2 kafin maulidi aka saka ranar maulidin nan, aka riƙa sanarwa, aka riƙa mannawa a allunan sanarwa, bayan sanarwan gidajen rediyo da kuma miƙa invitation da aka raba a gari, duk kowa ya san wannan. Amma abin mamaki, sai da maulidin nan ya zo ƙasa da sati guda, kawai sai aka ce ai jagoran siyasan Kano zai aurar da yarsa kuma a wannan rana. Aka saka auren yar jagoran nan a wannan rana, wanda kuma ya kamata a ce duk wanda ya san jagora zai aurar da yarsa, an san bijirin ba ƙarami ba ne. Ya kamata a ce ana sanarwa ne tun kafin nan, amma sai ƙasa da sati guda aka sanar, aka fara cewa ai za a yi biki nan. Bikin nan ma a jita-jita aka riƙa ji, ashe an shirya wani mungun kulli, wani mungun tanadi a wannan rana. Muka zo ranar Juma'a, aka yi zaman zikiri, aka yi abin da ake yi na maulidi, na karatun maulidi. Washi gari Asabar shine ranar da ake fita muzahara. Malamin nan Allah ya hore masa jama'a, wanda shine ɗaya daga cikin hasadan su Bakari Mika'il. Allah ya hore wa malamin nan dandazon jama'a, wanda kuma hujja da dalili Ta taro mutanen nan gaban Malam Abdul Jabbar. Shi kuwa Bekal Mekal wane wannan tsohon limamin Kantin Kwari, shi kuwa wato babu hujja ɗin, babu dalili, don haka babu kowa a gabansa. In ka ga mutane a Kantin Kwari, saboda Kantin Kwari kasuwa ne, don haka lokacin sallah kawai a taso a zo a tsauna a ce an yi sallah. Ana yin sallah kowa ya kaɗa rigansa ya tafi, saboda ba don shi suka taru ba. Don haka wannan yana daga cikin kulli da yake zuciyan wannan bawan Allah, yake hasada da wannan mutumi. Shi kuma Malam Abdul Jabbar ba shi ya tara wa kansa wannan al'umma ba, a'a, Allah tabaraka wa ta'ala ya taro su saboda hujja da dalili. Yana faɗa takensa ne, yana ce na hannu atba'u dalili, mu mutane ne masu bin dalili, inda duk dalili yayi nan muke bi. Saboda haka wanda duk ya dace da dalili, ya dace da abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake kai, to a kansa Malam Abdul Jabbar yake da kuma jama'arsa. Don haka a wannan shekara da aka zo tare da dandazon jama'a an fito, kawai sai aka ce daidai ƙarfe 1 na rana lokacin ne za a ɗaura auren 'yar jagoran siyasar nan na Kano. Sannan kuma aka saka auren, aka saka cewa za a yi auren a ƙofan kudu, ba a fada ba. Ga fada fa, fadan mai martaba sarki. Ina so al'umma ta fahimci wannan. Ga fada inda ya kamata a je a yi wannan aure, amma aka ce a nan ƙofar kudu za a yi auren. Saboda me? An daidaici Malam Abdul Jabbar ya zo Mandawari, an tabbatar an zo. Sannan wannan dandazon jama'a, abinda zai ba wa duniya mamaki, a wannan taron ɗaura aure har da mai girma shugaban ƙasar Najeriya aka gayyata zuwa wannan aure. Sannan kuma aka karkato shi mai girma shugaban ƙasa, aka ce ta wannan hanyar zai biyo. Daidai an daidaici lokacin shi Malam Abdul Jabbar ya fito bakin hanya da wannan banga-bangan al'umma, sannan a ce ga tawagan shugaban ƙasa ya zo, sannan a shirya a ce ai shikenan Malam Abdul Jabbar ya tara shugaban ƙasa, a buɗe masa wuta, a buɗe wa al'ummarsa wuta. Allah da yake Allah shi shine muqallibul umuri, Allah tabaraka wa ta'ala sai ya kaddari a cikin lungu kafin a fito, har malam zai fito, sai waɗansu malamai suka taso cikin wani baranda suka tsaya a ƙofan wani shehi, aka tsaya aka nemi addu'a, aka yi addu'a, aka tsare shi a wajen, aka ɓata lokaci har tawagan shugaban ƙasar nan ta zo ta keta ta wuce. 'Yan al'umman da suke bakin hanya suna jiran malam ya fito. Saboda haka da suka je da suka wuce, sai ya zama na buƙata bata biya ba. Da buƙata bata biya ba, don haka cikin hanzari da wucewansa da dawowansa cikin 'yan mintuna ne kawai, shikenan sai kawai ana zuwa ko aka shafa aure maza maza, kawai sai aka sake dawowa kuma ta wannan hanya, ta wannan hanyar ya sake dawowa, aka sake dawowa. Wallahi har a lokacin Allah bai sa al'umman cikin lungun nan sun sake Malam Abdul Jabbar ba, har ya zo ya sake wucewa. Har waɗansu sojoji a lokacin sun fara dukan mutane da bulala waɗanda suke bakin hanyar. Kafin fa, ina faɗan wannan kafin giwan ta fito daga cikin lungu, wanda idan da ta fito hanyar kashewa za a yi gaba ɗaya. Suka zo suka sake wucewa cikin fushi su sojojin, tun da su hukuman wanda suka zo suka wuce, wanda su dama watakila akwai abin da aka yi niyan yi, suka zo suka wuce. Wannan abin da ya Allah tabaraka wa ta'ala ya kaɗe, ba abin da ya faru, har sai da tawagar nan ta zo ta sake wucewa kafin Malam Abdul Jabbar kuma ya fito, bai ma san an yi ba, ya fito da wannan banga-banga. Kaga al'umma ta sani, tun shekara ta 2018 jagoran siyasan Kano suke ƙoƙarin wato ya afka ma wannan malami ya kashe shi. Allah tabaraka wa ta'ala ya tseratar da shi, Allah bai sa abu haka ya faru ba. Don haka tun da dai haka ne, wajibi ne mu kira al'umma. Bayan a dalilin da yasa za mu kira jama'a mu haska musu wannan, saboda isowan wannan shekara ta 2023. Tsakani da Allah, tsakani da Allah, a shekara ta 2015 Malam Abdul Jabbar ya ba da muhimmiyar gudunmawa wa mai girma shugaban ƙasar Najeriya. Domin kuwa yana Maroko, Malam Abdul Jabbar yana Maroko, aka zo da kuɗin makamai da aka riƙa raba wa malamai.
Wannan malam wanda kowa ya sani, wanda da yake Najeriya ya san an yi wannan, an raba kuɗin makamai an ba wa waɗansu malamai. Don haka a malaman Kano da aka zo ba da waɗannan kuɗaɗen makamai, abin mamaki, jagora cikin malamai wanda ya fi kowa ƙin Malam Abdul Jabbar shine ya fi karɓan kaso mafi tsoka a cikin kuɗin makaman nan. Don haka aka ba su kuɗin makaman nan, aka kira Malam Abdul Jabbar aka ce ya zo ga nasa kuɗin, ga nasa kuɗi daga faɗin shugaban ƙasa a wancan lokaci. Sheikh Abdul Jabbar yana Morocco. A kan ya zo ya karɓi kuɗin nan, tunda al'umman ƙasa gaba ɗaya ta ƙi shugaban ƙasar da yake kai a lokacin, tana goyon bayan shugaban ƙasan da zai zo yanzu, wanda shine akan gado a yau. Don haka Malam Abdul Jabbar, don ya dafa wa al'umman Najeriya a zauna lafiya, kuma don ya tsara mutunci da kima na ilimi, ya tsara kima da mutuncin mai girma shugaban ƙasar nan da yake kai a yau, ya canza booking, ya ƙi dawowa don kar ma ya zo ya karɓi wannan kuɗi. Ya zauna abinsa a Morocco, bai zo ba har suka ƙare suka bar jihar Kano. Don haka bai zo ya karɓa ba, shi bai karɓa ba. Yana ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun malaman da suka ƙi karɓa. Waɗansu malaman su ba a kai musu ba ne, amma shi an kawo ya ƙi karɓa. Akwai bambanci tsakanin wanda dama ba a bashi ba da kuma wanda a'a, an kawo masa saboda sanin muhimmancinsa, saboda ganin tarin al'ummansa, aka kawo masa amma ya ƙi karɓa. Saboda haka ya ƙi karɓan wannan saboda mutuntawa. Amma yau wannan malami da ya yi wannan rawan gani, mai girma shugaban ƙasar Najeriya yana kallo ya gagara ce komai akan abin da ake yi ma wannan bawan Allah. Kuma wannan bawan Allah, ko da bai yi wannan rawan ganin ba, yana da tudun da ya kamata shugaban Najeriya ya ji tausayin al'umma ya dafa masa. Dalili shine ɗa ne kuma tsoka mafi girma mafi daraja na Sheikh Nasiru Kabara, wanda Maulaya Sheikh Nasiru Kabara, amma wanda ba su sani ba su je su bincika, lokacin da mai girma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Murtala, Allah ya ji kansa da rahama, yake so a dawo da hedikwatan Najeriya zuwa Abuja, daga cikin abin da ya yi muhimmin aiki shine zuwa ya ɗauki Sheikh Nasiru Kabara, a ɗauko shi, a ɗauke shi a jirgin sama, a zaga da shi taswiran Abuja da tasbinsa a hannu, yana jan sunayen Allah domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba da dama wannan gari a kafa shi, wanda a wannan gari yau da gumin Malam Nasiru Kabara aka kafa wannan gari. Amma yau a wannan gari ɗin, a wannan gari jagoran Najeriya yake zaune, sannan Sheikh Nasiru Kabara yau ake masa wannan irin wulakanci. Don Allah, don Annabi Muhammadu, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ƙyale wannan abun ya tafi a banza? Don haka muna kira ga shi shugaban ƙasar Najeriya, watakila bai san abin da ake ciki ba, amma dai muna kira waɗanda za su iya gaya masa su gaya masa. Sheikh Abdul Jabbar yana da tudu biyu a gunsa, bayan tudun da yake da shi na mahaifinsa, wanda muna da yaƙini idan da Janar Murtala ne yau a jagorancin Najeriya, wallahi ba zai bari a wulaƙanta Sheikh Nasiru Kabara haka ba. Ko inda Janar Sani Abacha ne yake kan gadon mulki a yau, ba zai bari a wulaƙanta Sheikh Nasiru Kabara haka ba, domin wulaƙanta Sheikh Abdul Jabbar daidai yake da wulaƙanta Sheikh Nasiru Kabara. Saboda haka muna kira, hakikatul amri, abin da aka yi masa ba a yi masa adalci ba, ba a yi masa adalci ba, kuma ba magana ce ta addini ba gaba ɗaya, gaba ɗaya ba magana ce ta addini ba. Duka sun sani Malam Abdul Jabbar ya fi su ƙaunan Annabi Muhammadu, ya fi su sanin Annabi. Yaushe ma ba Bakari Mika'il ko Bakel Mekal ko wane da shi da wayannan tawagan, yaushe ma suka san annabin? Yaushe suka san annabi ma da har da su iya kare annabi? Babu wannan. Saboda haka Malam Abdul Jabbar shine masoyin annabi, shi ya san annabi, shi yake ba da kariya wa annabi tun daga tushe har rassa. Saboda haka amma aka yi amfani da siyasa ake yi wa Sheikh Abdul Jabbar wannan wulakanci. Don haka abin da na ƙarfafa yau in yi magana a kai saboda karatowan 2023 shine kira zuwa ga janibi guda biyu. Janibi na farko, Su ne jama'a Muhammadawa, dandazon al'umma masoya Annabi Muhammadu, masoya 'ya'yan ɗakin Annabi, wanda suna gani aka yi musu irin wannan cin kashi, da lallai ne su fito su sabunta rijistansu na kaɗa ƙuri'a. Kowa ya je ya sabunta katin zaɓensa wanda bai da shi, wanda yake da shi ya tanada abinsa. Lokaci ya yi, lokaci ya karatu. Zaɓe a 2023 wajibi ne akan dukkan wani ba Muhammadi, dukkan wani masoyin Annabi Muhammadu. Zaɓe a 2023 wajibi ne a kansa, wajibi ne a kansa. Idan dai har ya halatta kansa ya kama hannun mutum ko wani gaba, a zo a yanke wannan gaban don sauran jikin gangan jikinsa ya tsira, in har ya halatta a yi wannan, to ya wajaba musallama yatsunmu domin gangan jikinmu ya tsira da kuma addininmu ya tsira. Saboda haka wajibinmu ne mu sabunta katin zaɓe domin mu fito mu zuba ƙuri'a wa masoya Allah waɗanda za su yi mana adalci. Wajibi ne mu zaɓi waɗanda za su yi mana adalci. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya mana ƙa'idodin zaɓen shugaba, kamar yadda wannan baiwan Allah ta zo take gaya wa babanta yayin da ta ga Annabi Musa alaihi salam ya buɗe mata wannan rijiya. Da ya buɗe wannan rijiya kuma ta ga nagartarsa, da ta zo tana gaya wa mahaifinta sai ta ce, ya abatista ajirhu inna khaira manista ajarta alqawiyul amin. Ya babana, ka ɗauke shi aiki, ka sa shi shugabanci, domin fiyayyen wanda ya kamata a bashi mulki shine wa'annan sufofi guda biyu, alƙawiyu al'aminu, mai ƙarfi da zai iya yin aikin, ba wanda kawai da ya zauna ya ta bacci wa mutane ba, mai ƙarfi da zai iya yin aikin, ba sannan amintacce wanda yake bai da sofanan laifi. Don haka a zaɓen 2023 duk wajibi ne duk wanda muka san bai da aminci, duk wanda aka nuna mana shi yana tura dala a aljihunsa, wajibi ne mu fito mu karya dukkan jam'iyyar da ta yi alaka da wannan mutum. Saboda haka idan wa jam'iyyar wannan shine shar abu kira na biyu, bayan kira ga jama'a Muhammadawa da su gane zaɓe a kansu wajibi ne, su fito su yi zaɓe, su tanadi ƙuri'ansu, su fito su yi zaɓe, su zuba ruwan ƙuri'u, su mutane su gane, kamar yadda wani mawaƙi yake ce yawan mutane su ne kasuwa ba tarin rumfuna ba. Saboda haka wajibi ne a gane Annabi Muhammadu yana da gata a Najeriya. Masoya Annabi su fito su zaɓi wanda zai musu adalci daga kowane ɓangare yake. Duk kuma jam'iyya, kira na biyu ita ce kira ga dukkan jam'iyyun Najeriya. Kira ga dukkan jam'iyyun Najeriya, muna kiransu da babban murya. Wallahi summa wallahi summa tallahi, duk jam'iyyar da ta yi alaƙa da wanda ya zalunce mu, wallahi sai mun ruguza wannan jam'iyyan daga sama har ƙasa. Duk jam'iyyar da take son ƙuri'an talakan Najeriya, to lallai ne ta yi baran-baran da wanda ta san ya zalunce mu. Duk wanda ta san ya kama malamin mu ba bisa haƙƙi ba, ya zalunce mu, ya cutar da addinin mu, wajibi ne jam'iyyu su yi Allah wadai da shi, su yi su mu gabarantansu da shi a fili. Amma wallahi muddin muka ga wata jam'iyya tana masa alakama ko tana rarrashinsa ko tana tare da shi, to wannan jam'iyyar tana, muna gaya mata ta rasa ƙuri'an al'ummar Najeriya. Za mu ruguza wannan jam'iyyar akan wannan mutum guda ɗaya. Duk a jam'iyya ko wata iri ce, jam'iyyar duk da ta yi oho da ki, jam'iyyar da ta ce za ta mana adalci, wallahi in ana yanke yatsa a zaɓe ta da shi, mu ya halatta mu zaɓe ta domin mu tsira da gangan jikinmu da kuma addininmu. Saboda haka ina kira ga dukkan Muhammadawa, dukkan wani ba Muhammadi, wajibi ne zaɓe a gurinsa ya fito ya yi wannan. Shine makami da ya rage mana bayan makamin addu'a. Ba dare ba rana, tun daga yau ɗin nan da muke magana, dama can muna yi, amma daga yau za mu fito da dukkan abin da Allah ya hore mana, da dukkan abin da muka gada iyaye da kakanu, Da dukkan abin da muka samu wajen waɗansu manyan mutane bayan Allah na gari, za mu fito mu hana idan mu bacci, ba dare ba rana, za mu ci gaba da addu'a, ba za mu rintsa ba har sai mun ga maƙiya Allah sun ci ƙasa, sai mun ga mun kifar da dukkan wani maƙiyin Allah, sai mun ga mun kai mutum kar, sai mun ga mutum baya motsi. Mu ma yadda mutum ya zalunce mu, wallahi azimu, wallahi azimi, in ka iya ruwa baka iya kada, baka iya taɓo ba. Don haka in ka iya wancan, muna gaya muku mu ma akwai wanda muka iya. Waɗanda muka iya nan su ne addu'o'i da kuma tarin jama'an da za su jefa ƙuri'a. Kuma ina albishir wa dukkan wanda yake da hannu wajen zaluntar Malam Abdul Jabbar, ina masa baƙan albishir, ya sani Malam Abdul Jabbar ya riga shi shiga gidan yari ne, amma wallahi alfarman Annabi Muhammadu sai ka biyo baya, za ka bi baya, za ka shiga kuma kaskance kaskance walakanci. Gara shi Malam Abdul Jabbar ka kun tura shi ne bisa zalunci, kuma wannan ɗaukaka zai zama masa da girma. Kuma ko da kashe shi kai, ina gaya muku, ina gaya wa duniya, Malam Abdul Jabbar ya ƙyanƙyashe Abdul Jabbar sama da miliyan, sama da miliyan. Za ku ji ƙwaya ƙwayan Abdul Jabbar sun fita. Saboda haka ba za ku iya bushe hasken addinin nan ba. Kuma hadisai kam na ƙarya, wallahi allazi la ilaha gairuhu, sai an cire waɗannan hadisan, sai an cire waɗannan hadisai na ƙarya. Domin wannan ko da ko abu ɗaya kawai da mu lura da shi yanzu, idan muka ɗauki wannan littafi da aka ce shine a sahul kutubi, shi wato Sahihul Buhari, duk mai lafiyayyen hankali, ko da ba yi da ilimi, in dai yana da hankali kawai, a zauna ana karanta masa, shi ba zai iya karantawa ba, ana karanta masa tar tar tar, haddasana haddasana haddasana, kaza kaza kaza, a karanta gaba ɗaya, wallahi azimi ba za a karanta shafi 3 ba. Ba wani shafi 3 da zaka karanta face sai ka ga tuka da warwara, sai ka gane cewa ba maganganun mutum ɗaya ba ne ma a cikin Buhari. Maganan ba ma na mutum ɗaya ba ne, ba wai magana ake yi na maganan annabi gaba ɗaya ba, ba ma maganan mutum ɗaya ba ne, magana ne wannan yayi gabar, wannan yayi yamma. A'a, ba mu ki ba, akwai da gaske ne, akwai maganganu wanda aka ji, wanda aka karɓa na Annabi Muhammadu a ciki, amma shine kaɗan. Mafiya yawan abin da ke cikin littattafan nan ba maganan annabi ba ne. Wannan kuma shine maganan Malam Abdul Jabbar, abin da yake faɗa kenan. An ebo tarkace an yaɓa wa musulunci, wanda dalilin wannan Turawa suke samu suke yin zanen ɓatanci akan Annabi Muhammadu saboda irin waɗannan littattafan. Kuma a cikinsa suke ɗauka. A ciki in suka zana katum, aka yi ta ƙone-ƙone, aka yi ta zanga-zanga, aka ce a daina sayan kaya. Misali Faransa ne, a ta ai wani yayi zanen ɓatanci a Faransa, don haka mu daina sayan kayan su. Idan ka daina sayan kayan Faransa a Kano ko a Najeriya, me kai? Amma kana ci gaba da sayan Buhari da waɗannan, baka kuma tantance hadisan ciki ba, me kai? Wanda mafi tsokan tallafin da ake bawa Najeriya har da Paris Club a ciki. Ita Faransa ita take baka tallafi, dan ka ki sayan Total ɗinta, me a ciki? Ko saboda haka ba nan ne faɗan da ya kamata ba. Abin da ya kamata shine a tantance hadisan nan, a ware maganan Annabi Muhammadu, a bar wanda ba na annabi ba a watsar. Saboda haka Allah yakan tada wannan da wanda ya iya wannan aiki. Allah ya tayar da shi Maulana Sheikh Abdul Jabbar, Allah ya zaɓe shi, ya ba shi iko, shi ne zai iya yin wannan aiki. Don haka malaman nan, ku daina hasada, ku zo ku dafa masa. In ba ku dafa masa ba, ku ƙyale shi yayi aikinsa. Amma wallahi in ma kuka ƙi, ina tabbatar muku, ko mun daren daɗewa gaskiya ita ce za ta yi halinta. Sai kun faɗi ƙar, sai gaskiyarsa ta fito ta danne. Saboda haka ko ka bi ko kar ka bi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi alkawarin sai an tantance hadisan nan. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna watakila a ƙarshen zamanin nan akwai wanda zai bayyana, shine Imamu nal Mahadi. To kafin ya zo yana da masu sharan fage, su ne irin su Sheikh Abdul Jabbar, waɗanda su ne awanul Mahadi. Saboda haka ko ka bar shi ko kar ka bar shi, tenuwa ne yan kwanaki ne kankani za su ƙare. Sannan bale ma muna da yaƙinin alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ba zai baka nasara a dukkan abin da kake so kai ba. Shi ko wancan wanda ya zama ummul aba'isa a wannan sharri, muna gaya masa Muna gaya masa 'yar wannan ofis da aka bashi na yaƙi da almajirai, ɗan abin da zai samu na alawus, wallahi azimi ba su isa su kashe masa kishin ruwa ba ma a duniya, bale kuma su fanshe shi a gaban Allah. Idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zo husuma da kai a gaban Allah, wannan taɓon da aka baka da wayannan takarda da sunan appointment ba zai amfana maka komai ba a duniyance dai. Malam Abdul Jabbar ba sa'an ka ba ne, ya rufe ka, ya yi littattafai ɗaya biyu, ya rubuta littafi da ya shiga duniya, yana da talifi sama da 40, wanda wannan duka littattafai ne wanda duniya ta yadda da wannan littattafan. Kai ko koya ruwan bagaja Allah bai hore maka ba, ko kamar ruwan bagaja. Kai ba wai ka rubuta ba, ka ɗauka ka karanta daidai ba za ka iya ba, ka ɗauka ka karanta ma daidai ba ka iya ba. Saboda haka yaushe ne za ka zauna wata na tafiya, kai kana matsayin kare kana masa haushi? Ai ba ɗaya kuke ba, ba ɗaya kuke ba. Ratan ka da Sheikh Abdul Jabbar ratan sama da ƙasa ne, saboda shi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hore masa, kai kuma jawo abin kake yi da ƙarfi. Saboda haka ba abin da kai da kanka faɗa, ba abin da ka iya ka ƙware a kai sai sharri. Ka ce ka tsarge Zakzaky har sai da ya fi tsari a kwano. Lalle Allah wajenka kuwa, Allah wajenka, Allah wajenka. Yanzu da kai faɗe da kake faɗan wannan kalman cewa ka tsarge Zakzaky ya yi fitsari a kwano, yau gashi ka tsarge Abdul Jabbar, in ji ka da faɗa. Yanzu duka waɗannan tsofin takalmansu da suka daina sawa sun fi ka da kima. Saboda haka waye ka tsarge kanka, ka tsarge kanka, ka harbi kanka da kibiya mai yaƙi. Saboda haka kana gudun harbabbe ne, zaka je ka faɗi kuma a kusa ne, ba wai wani jimawa ba ne. Ka rubuta ka aji, ka cuci kanka. Amma bai muna kira, muna ƙara jaddada kiranmu ga dukkan al'umma masoya Annabi Muhammadu cewa zaɓe fa wajibi ne a kanmu, domin da zaɓen nan aka shishirya mana dukkan makida da makircin nan. Malam Abdul Jabbar ba irin tarkon da ba shirya masa ba, har koken an yi ƙoƙarin sa masa a jaka a iyakar don a kama shi, har aka fara yaɗawa a social media cewa ai an kama shi ma, an kama gwaninsu da koken, saboda sun ɗauka cewa burinsu ya cika. Wannan abin bai yiwu ba. Aka zo aka ce, aka zo aka yi ƙoƙarin sa masa bindiga a cikin jakansa a nan airport. Aka zo aka yi ta masa je ka dawo, je ka dawo, ana cewa za a caje, za a caje, ana zargin da bindiga. Aka ce ya haƙuri, an ɗauka ashe hannun tiroli ne, wai irin wannan abin da ake jan nan shi aka gari aka ɗauka bindiga ne. Babu sharrin da ba a yi ma wannan bawan Allah ba. Har zana, har fim na batsa an shirya wai a cire hoto, a cire kansa, a sa wa wani, a yi wannan shirin, a yi wannan editing din a hada. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rusa waɗannan abubuwa da yawa, tarko tarko an masa, ya haye ya tsallake. Wallahi allazi la ilaha gairu, Malam Abdul Jabbar kafin Allah ne, Allah ne ya yi shi. Kuma ina tabbatar wa al'umman duniya, duk ƙarfin mai ƙarfi sai dai ya gama duk abin da zai iya yi, amma a ƙarshe wannan malami sai ya yi galaba, domin Allah ba ƙarya ba ne, Annabi Muhammadu ba ƙarya ba ne, Annabi Muhammadu gaskiya ne. Kuma ka yi ka lura da kyau, ka lura da kyau. Malam Abdul Jabbar, wata rana aka ce waɗansu wata mata ta zagi Annabi a kasuwa, da ta faɗi kalma ɓatanci akan Annabi, waɗansu yara suka kama ta suka kashe. Wannan jagoran da yake cewa yau bai yadda ba Malam Abdul Jabbar ya zagi Annabi ba, wannan jagoran siyasan shi ya ebi ayarin ƴan uwansa ƴan siyasa suka raka shi kudu, ya je yana rarrashin gwamnoni da jama'an kudu cewa saboda an kashe musu mutum ɗaya, kuma an kashe musu nan wanda ta yi ɓatanci ne akan annabin nan. Bale ma waɗannan karabɗinsu da waɗannan masu kuɗin da waɗannan sarakunan da waɗannan 'yan siyasan kakkaɓɗinsu, wallahi abin da zan ɗauki Alkur'ani in rantse, in rantse, Allah ka nuna aya a kaina in ba haka ba ne. Rayuwar Malam Abdul Jabbar ta awa ɗaya a gun Annabi Muhammadu, rayuwar Malam Abdul Jabbar ta awa ɗaya a wurin 'ya'yan Annabi Muhammadu, wallahi ya fi rayuwar waɗannan 'yan siyasan da malaman majan da raunan da suke dafa musu, rayuwarsu gaba ɗaya. Rayuwar Malam Abdul Jabbar ta awa ɗaya ta fi a wajen Annabi, ta fi na waɗannan sharan, domin waɗannan sharan gaba ɗayan ka tarkasa su ba su yi rana Wa Annabi ta minti ɗaya ba, kamar yadda Malam Abdul Jabbar ya ba da rayuwarsa akan Annabi Muhammad. Saboda haka mutumin da rayuwarsa ta awa ɗaya ya fifici rayuwanku gaba ɗaya a wajen Annabi, shi ne za ku zo ku ce wai ya zagi Annabi, ya zagi Annabi. Ai a matsayin Annabi Muhammadu a gun Malam Abdul Jabbar, da Malam Abdul Jabbar da ya su da baka ya zage furta kalma ta ɓatanci akan Annabi Muhammadu, wallahi allazi la ilaha gairuhu, zuciyarsa za ta fashi, zai yi bindiga wallahi, saboda zama, saboda kiman Annabi Muhammadu a gunsa. Amma ka dube shi, ka duba, ka duba dukkan makirci da dukkan makidan da ka shirya da dukkan abin da kuka yi, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana ƙara kunyata ku, yana ƙara tabbatar da gaskiyan wannan bawan Allah. Saboda haka a har an ce gaskiya dokin ƙarfi, idan tana ko tana gudu sai a kama a hau. Saboda haka abin da kawai na zo in faɗa a Kibla FM so mun taɗi shine waɗannan abubuwa guda uku. Na farko, Michael Baker, ka fahimci cewa za ka mutu da baƙin ciki in dai takaicinka shi Malam Abdul Jabbar. Malam Abdul Jabbar tsakaninka da shi nisan sama ne da ƙar. Ɗaya kenan. Na biyu, kira ga jama'a na Annabi Muhammadu, duk wani masoyin Annabi Muhammadu wajibi ne yin zaɓe a gunsa, don haka ya je ya sabunta katin zaɓe, domin da ƙuri'a yanzu ake kwatan yanci. Don haka ya fito ranar zaɓe ƙarfe 7 ya kada maƙiyin Annabi Muhammadu a filin zaɓe. Ƙarfe 9 sai wani labari kawai. Saboda haka mu fito mu yi dandazo mu zaɓi wanda za su mana adalci. Adalci shine a bar kowa ya yi addinin sa yadda ya fahimta. Ba mu hana kowa ya yi nasa ba, mu ma ba wanda ya isa ya hana mu mu yi addini yadda muka fahimta. Ba mu ce kowa ya zo ya bi mu ba, amma hujja da dalili ya sa mutane suka gamsu suka zo. Saboda haka in kana da hujja da dalili, ba sai ka yi amfani da ƙarfin gwamnati da komai ba, fito ka gaya wa al'umma su fahimce ka. Wannan shine kawai. Saboda haka kira na uku shine ga jam'iyyun siyasa. Duka jam'iyyun nan ba mu ware kowace ba. Mu mun gaya muku abunmu a fili ne, tallanmu a fili ne. Mu muna da sauƙin saya, muna da sauƙi a saye mu, shine kuwa a yi mana adalci. Duk jam'iyyan da ta yi barranta da jagoran nan, wannan jagoran siyasan Kanon da ya zalunce mu, duk jam'iyyar da ta barranta da shi, to wannan jam'iyyar tamu ci. Duk jam'iyyar da ta yi alaƙa da shi kuwa, ko mun kashin alaƙar, sai mun rusa wannan jam'iyyar daga sama har ƙar. Waɗannan su ne saƙonni guda uku wanda a kansu na so in yi magana. Kawai dai saboda lalurar lokaci, wayannan su ne maganganu mu guda uku. Muna fata al'umman duniya su fahimce mu, kuma sun dai zuwa yanzu sun fahimci da Malam Abdul Jabbar da wayannan dabbobin da sunan malamai, su waye masoya Annabi Muhammadu, waye masoyin Annabi, waye mai aiki wa Annabi, waye mai kara Annabi, waye mai cin abinci da Annabi, waye mai neman suna da ɗaukaka da neman hargitsa al'umma da maganan Annabi. Al'umma duk ta yi wa kanta hukunci yanzu, duk kowa kansa ya waye, an san wannan. Abin da ya rage kawai, tunda duk al'umma ta gane zaluntan malam aka yi, to mu kuwa za mu rama, za mu hukunta mutum, sannan da addu'o'inmu da kuma ƙuri'armu. Sannan jam'iyya, ki kiyayi kanki. Jam'iyya, muna miki ahir, ki kiyayi kanki. Hidiman Malam Abdul Jabbar ya wuce wasa wallahi akan Sheikh Abdul Jabbar, yadda aka yi masa wannan zalunci, tunda ya bayyana zalunci ne. Wallahi ki kiyayi kanki, kowace irin jam'iyya ce, muna gaya miki, muna miki ahir, muna jan kunnenki, ki barranta da wannan jagoran siyasan Kano, ko kuma ki gani a kwanan shan ruwanki ranar zaɓe.
Kibla F.
Na'am.
Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Kun ji bawan Allah Sheikh Sadiku Inuwa Zubairu shi ke tare da mu. Ya yi magana fawo jama'a. Ya yi magana point by point har ya zo line din da ya kai nan. Za mu buɗe phone lines nan straight away. Ya so wanda kake da wani educative contribution, ka kira ka zo ka faɗi yanzu nan. Mun doki wani kira dai kaɗan ne, sai sa kar an aka kai ta ƙarshe sannan wani zai zo na rigima yana kira. Lokacin na ba abin da ke da bahaushi da wanda an buɗe line ya ji an buɗe bai kira ba, In an kusa ƙarshen she fara kira yana rubutowa, don Allah doki kira na, don Allah ba mu da wannan lokacin nan. Yanzu za mu doko kiran nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Salamu alaikum Mustapha, suna na Abubakar da Kano State, Nigeria.
To, go ahead dan wa, duniya na sauraron ka, Malam Abubakar daga Kano.
Muna yau babban bako barka da zuwa.
Yana godiya, yana amsawa.
Dama muna da maganganu akan maganar da ya faɗa, gaskiya ne. Dama muna nan muna ta awareness ɗin mutane akan kowa ya yanki katin ƙuri'a na zaɓe. Wanda ba shi da shi ya je ya yi, wanda yake da shi ya ɗauko shi ya ajiye shi kusa da shi. Domin mun gane ba abin da ya sa aka zalunce mu illa harkar wannan gwamnati. To insha Allahu Mustapha, muna da ƙarfin ruwa da za mu canza gwamnati. Muna nan muna ta faɗakar da mutanen mu wallahi Mustapha. Wannan shiri yayi shi akan gaba. Muna nan muna ta faɗakar da mutane, ko mutane suna nan suna ta yin katin siyasa. Mustapha. Kuma insha Allahu sai mun yi abin da za mu ba su mamaki. Especially shi wannan Bukari Mika'ilu. In Allah ya so ya da ƙaryarsa ta ƙare, ba zai ƙara rabewa da gwamnati tun ƙara zaluntar mutane ba. Shi fa ba abin da ya iya in ban da sharri. Ba abin da ya iya in ban da zuƙulla mutane sharri. To yanzu mutane duk an gano su insha Allah. Mustapha, mun gode da wannan program da kake. Allah ya baka nasara. Allah ya taimaki Kibla FM daga Mustapha.
Mun gode maka danwa. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Next caller, salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Malam Mustapha, barkanka da ƙoƙari.
Barka ka dai.
Mune wa bakonka Malam Umar barkansa da ƙoƙari, da fatan ya sha ruwa cikin koshin lafiya.
Malam Sadiku na godiya na amsawa. Alhamdulillah.
Wallahi Malam Mustapha, dukkan abin da bawan Allah nan ya faɗa, wallahi babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ƙara annabi wasila da farila fi jannati.
Amin.
Wato Malam Mustapha, duk abin da ya faɗa wato hassada ce ta gurin su Michael Baker ɗin nan. Kuma muna addu'a gurin Allah subhanahu wata'ala. Allah ka nuna mana ƙarshen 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 sa saboda mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saukar mana da ishara ta kan wannan ƙazafi da iwa jagoran mu Maulan mu Sheikh Abdul Jabbar. Suka haɗa kai da wa'annan karnukan malaman da shi ma da yake kare ne, dan wallahi tallahi abin da yake faɗa bai da wani Bai da wani magoyin baya mutum ɗaya wanda yake tare shi, saboda suna ganin Allah yau Malam Jabbar baiwan al'ummar manzon Allah, kuma al'ummar nan me ya haɗa Malam Jabbar su?
Calm down.
Wallahi Allah da manzon Allah. Dan haka ya zama na har atabawul dalili, hujja da dalili, abin da ya tabbatar shi ne daidai ga sayyidina Rasulullahi, to akan sai yake ɗora mu. To amma sakamakon hassada, hassada, hassada da baƙin ciki da ƙyashi, wannan baiwa da Allah subhanahu wataala iwa wannan bawan Allah, sai suke ta kulle kullen ya za a yi su karya shi, ya za a yi su masa abu. To sai suka haɗa kawunan su da wa'annan azzaluman saboda mutuncin manzon Allah. Kuma Allah ya fito mana shi cikin koshin lafiya, Allah ya kare mana shi, Allah ya ƙara tsare mana shi saboda martabar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Tare da mu a wannan lokaci a Sheikh Sadiku Inuwa wato Zubairu shi ke join mu. Ya yi bayani ƙwarai, ya shiga cikin shanin wato religious part, addinin na da kuma political party na, ya yi magana ɓangarorin nan duka. Ga wani kira kuma nan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Alaika salamu wa rahmatullahi, Brother Fuad, barka da dare.
Barka ka dai.
Yawa, sunana Imam Abba Sharif daga nan Qatar.
Qatar, welcome. Duniya na sauraron ka, Sheikh na jinka.
Masha Allah, ai ni ba taɓa tunanin Brother Fuad a cikin Ashabul Kahfi akwai jarumi irin wannan ba. Wannan su ne mutane irin wanda muke nema. Irin su wanda su zo su proving, su faɗa abin da yake akwai, irin su muke buƙata. Saboda gaba ɗaya case ɗin Sheikh Abdul Jabbaru ba magana hadisi ba ne ko Qur'ani ko hujja, ba ita ake nema ba. Kazafi aka yi mai saboda baƙin ciki, ba wani abu ba. Wallahi azim, la ilaha illa huwa. Ni ba ban da wani case na Sheikh Abdul Jabbaru, wallahi azim ban san Alƙali Mustafa ba. Ban san Nura Arzai ba. Da yawa malaman suka yi mashar, wallahi ban san su ba, Brother Fuad. Sai da Alƙibla FM take ɗauko su take nuna su. Ka gani ɗan Kano ne. Karewa aka bar aka yafan.
A ƙofar gidan Sheikh Nasir Kabara, wallahi azimin da zo duniya, a ƙofar gidan wallahi aka haife ni, amma ni duk ban san su ba, Brother Fuad. Saboda haka duniya ta tabbatar sharrin ne, kazafi suka haɗu suka yi Abdul Jabbaru, kuma su ƴan uwansa ko kunya ba sa ji. Don irin ido kuke kallon al'ummar duniya, ku kai dan uwan ku mai sharri, innocent person, ko kulle shi, a zo a kulle family man, a zo a kai shi ya azumi watan Ramadan. Allah saka masa, Allah saka masa, Allah saka masa. Nagode, Brother Fuad.
Mun gode maka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Bawan Allah kuma ya mun ji contribution wannan bawan Allah na. Ga wani kuma kan line right away. Mu ji shi kuma contribution. Salam, ya suna, daga nake kira?
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mustapha Adu, barka da warhaka.
Barka ka dai, wa ke kira, daga nake kira?
Sunana Hassan Umar Aljabbari daga Kano.
Masha Allah. To, Sheikh Sadiku Inuwa yana jinka da mutan duniya. Na'am.
To, Allah ya saka wa Malam Sadiku da alkhairi, Allah ya gina musu katafaren gida a aljanna.
Amin ya rab.
Amin.
To, Mustapha Adu, ana maganar shi wancan Michael Baker. To, gaskiya akwai maganganun da ya yi wanda ya kamata a ce a gane Michael Baker maha'inci ne, kuma maciyin amana ne. Mustapha Adu, akwai wata magana da Barista Hashim Fage, ina ga program ɗinsa na biyun ƙarshe wanda ya yi bayan fitowarsa daga kurkuku. Mustapha Adu, mun ji muryar Michael Baker, Alla'im Ibn La'im, yana maganar cewa Malam Abdul rigimar su da su ba rigimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ce ba. Yana cewa wai Malam Abdul yana rigima da sarkin Kano, yana rigima da wai wani Sani Kwangila, yana rigima da su wane ne Fage a Tamma Fage, yana rigima. Sai Michael Baker yake cewa wai ya zamto cewa wai a garin Kano babu manya, Malam Abdul duk baya ganin su da mutunci, a cikin wannan odiyon da yake faɗa. Mustapha Adu, kuma sai aka wayi gari sai muka ji Michael Baker, saboda ba shi da kunya, shi rasa kunya ne, baya tsoron Allah, sai muka ji kuma ya bulla a Kibla FM yana cewa wai da ƙazamin bakinsa wai Malam Abdul Jabbar wai ya zagi Annabi. Kuma Mustapha Adu, sai ka nemi ya rantse, ka nemi ya rantse. Adu, daman ina so in samu gaba, ni zan yi wannan rantsuwa a take a yanzu. Mustapha Adu, tun da aka yi min following ɗin wannan shirin, daman na gaya ma an yi hacking ɗin account ɗina. To, Allah ya sa akwai ɗan uwa Malam Abubakar Joful Fara ya turo min na saurara, Allah ya saka masa da alkhairi. Tun da na ji wannan na yi alwala, ina jiran, ina dakon a buɗe layin waya, zan yi rantsuwa da Alƙur'ani da cikin wannan watan da muke cikinsa na Ramadan muke ban kwana da shi, abin da suke zargin Malam Abdul Jabbar da shi ba haka bane ba. Mustapha Adu, ana jina?
Muna jinka, muna jinka, danwa.
To, alhamdulillah. Mustapha Adu, duniya ta shaida, al'ummar musulmi su shaida, abinda su Bakari Mika'ilu da ire-irensa da gwamnatin Kano suke zargin Malam Abdul Jabbar ƙarya ne.
Ba shakka.
Na rantse da girman Alƙur'ani izifi 60, na rantse da wani Ubangijin da ya tsaye da sammai ba tare da ginshiƙi ba. Idan Malam Abdul a cikin zuciyarsa yana nufin zagin Annabi, Allah ya yanko min masifa da bala'i, masifar da ban taɓa ganin irinta ba. Waɗanda suke kan online yanzu su amsa da amin. Idan ƙarya nike har a cikin zuciyata, munafunci na ɓoye a cikin zuciyata, Allah kar ka bani abin da nike nema duniya da lahira. Su kuma da suka yi wa Malam Abdul wannan shirin, idan ba ƙarya suke ba, munafunci suke yi, sun fake da Annabi Muhammadu ne domin su kama ƙwaƙwalwar jahili ya.
Ba mu ji sauran ba, ba mu ce
Ya tara iyalansa.
Na yanzu muka ji.
Na'am.
Muna ji yanzu.
Na'am. Na'am, ana ji na?
Muna ji.
Idan ba sharri suka yi masa ba, ba ƙage suka yi masa ba, duk gobe wanda ya fito da motarsa zai hau ya tafi sallar Idi, Allah ya yanko masa hatsari, mummunan hatsari, Allah ya sa ya yi kwatsa-kwatsa, idan ba sharri suka yi masa ba, idan ba ƙage suka yi masa ba. Idan kuma abin da suka faɗa haka ne, Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ya gaggauta saukar da hukunci domin al'ummar Annabi su fita daga shakkun da suke Mustapha Adu. Idan a cikinsu akwai ɗan da ya isa ya fito ya yi wannan rantsuwar, ya fito ya yi wannan rantsuwar a mubahala, ko ya yi audio ya turo wa Kibla FM, idan da gaske suke, ƙarya suke, sharri suka yi ma Malam Abdul Jabbar, na rantse da girman Alƙur'ani izifi 60, idan ba sharri suka yi masa ba, Allah ya yi kwatsa-kwatsa, Allah ya tarwatsa rayuwata, Mustapha Adu.
Mun gode maka.
Malam Abdul Jabbar masoyin Annabi ne, Malam Abdul Jabbar masoyin Annabi ne, mai ƙaunar Annabi ne, kakaf cikinsu babu wanda ya kai su, babu wanda ya kai shi ƙaunar Annabi a cikinsu, babu, Mustapha Adu.
Mun gode maka, Allah Na'am.
Saboda Allah. Na'am. Allah saka da alkhairi, Mustapha.
Amin, amin, amin. Mun gode maka danwa da yake da Kano, Nigeria. Mun doki about three or four more calls. Sai mu koma wurin Sheikh Sadiku Inuwa Zubairu ya summarize muna wannan presentation, sannan mu ajiye shirin da mun dawo da shi another time mu zo mu ci gaba. Salam, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Mustapha Ad.
Na'am.
Sunana Aminu Al-Muhammadi daga Kanon Dabo.
Na'am, barka, welcome to Kibla FM. Duniya na saurara, yi magana. Muna jinka. Oh no, don wannan networking ka bai da kyau. Ka gyara domin za mu kulle phone lines nan kenan. Shi yasa gyara da sauri-sauri, za mu koma wurin bawan Allah ya summarize mu representation. Salam, ya suna, daga nake kira?
Mr. Fuad, barka da yamma, barka da shan ruwa.
Barka ka dai, ya sunanka?
Sunana Sharif Uzairu Ibrahim Al-Muhammadi daga Kano, Najeriya.
Masha Allah, to kana nan tare da mu on Kibla FM, duniya na sauraron ka.
Ina yi wa babban shehin malamin mai makogoron zinare, Shak Malam Inuwa Zubairu, barka da wannan lokaci.
Yana amsawa.
Barka.
Ina miƙo gaisuwa.
Na'am.
Mr. Fuad, Wato mutanen nan abin da suka shirya na makirci.
Barkanka dai.
Wannan abu da kai abu ya burge ni na kiransu a waya na cewa su rantse nan, wannan shiri da kai ya burge ni sosai, Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin, amin. Amin.
Ga ɗan uwa Malam Aminu ya ce zai gaishe ka.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am, dan wa na gajiya.
Sunana Aminu Al-Muhammadi daga Kano, Najeriya.
Fatan alkhairi.
Da farko Mustapha Ad, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Allah ya biya maka dukkan bukatunka.
Amin.
Allah ya yi maka dukkan damuwarka.
Amin.
Allah ya saka irin shirye-shirye da wannan tasha ta Kibla ake gabatarwa.
Amin.
Sannan na biyu, shehi Malam Inuwa Zubairu kasancewa a wannan tasha mai albarka.
Masha Allah. Amin, amin, amin.
Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin. Amin. Mun gode, mun gode maka ƙwarai.
Kuma muna godiya.
Mun gode. Awesome. Bayin Allah kenan. Kun gan yadda suke magana mai kyau. Ina ce wannan kiran nan za mu kulle phone lines nan mu koma wurin Sheikh Sadiku Inuwa Zubairu ya doki wani minti kusan 5, 6 ko 10 ya summarize muna wannan presentation, sannan ya yi magana kuma ta ƙarshe musallama. A mu ba wannan kiran ga wani 10 seconds, 30 seconds, 30 seconds. Salamu alaikum. Na ce za mu kulle line, kana da 30 seconds. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Fuad, barka da ƙoƙari.
Barka ka dai. Na ce yanzu muka ce za mu kulle line, shega ka kira, kana da minti 1 ka yi magana.
To, sunana Aminu Alkadiri daga nan garin Bauchi, karamar hukumar Azare.
Awesome.
Da farko ina babban shehin mu lai marhaban zuwa wannan wuri da yayi. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Kuma kai wannan ƙoƙari da kake, Malam Fuad, kai ma Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Amma wannan kira da ya zo shi dama a wannan gabar ita ake buƙata. Lallai ita gwamnati ba wani yare da ta sani sai yaren siyasa. To lallai muna kira ga duk wani dan Ashabul Kahfi da ya mai da hankalinsa, ya koma ya je ya kati, ya gaya wa 'ya'yansa wanda suka isa zaɓe da matansa da duk ma wanda ya sani masoyin manzon Allah ne, ya ba shi shawara ya je ya kati. In Allah ya yarda muna musu wannan bakin albishir, wannan gwamnatin nasu dai in Allah ya yarda sai Allah ya canja mana ita. To muna fatan alkhairi, Ubangiji Allah saka muku da alkhairi, shauran yan uwa ma muna musu fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, mun gode, Allah saka da alkhairi. Sheikh Sadiku Inuwa Zubairu, ka doki abin magana cikin minti 5 ko 6 ko 10, ka yi muna magana ta ƙarshe, ka summarize muna wannan presentation. Ba da jimawa ba mun dawo da ka back onto Qibla FM, mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Bismillah, Sheikh.
Na'am, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Waɗanda duk suka yi kira muna musu fatan Allah Ubangiji su ma ya saka musu alkhairi. Kuma akwai wanda ya yi magana akan har ya yi rantsuwa, muna masa fatan alheri, Allah Ubangiji ya saka masa shi ma. Amma abin da ya sa muka juya usulubi, muka canza usulubin gaba ɗaya muka dawo wannan, domin mu gwada musu mu ma 'yan zamani ne, mu ma haifaffu ne, iyayenmu suka haife mu, ba wata kujera da wani mutum zai hau ya mana abin da ya ga dama, ba mu karya wannan kujeran ba. Saboda haka abin da ka faɗa, abin da shi dai mai rantsuwa ya faɗa cewa wasu suwa in sun isa su fito su yi, ai ina ba shi haƙuri, ba wanda ya isa ya fito ya wannan rantsuwa, ba wanda ya isa ya fito ya yi, domin su sun fi kowa sanin cewa ƙarya suke yi, ƙarya suke yi. Sannan kuma sun gagga, sun fara ganin isharori, amma dai masu hankalin cikinsu sun ja sun yi shiru. Amma har yanzu wawayensu su ne suke ƙara kannikanci saboda dala 2,000 da aka ba su a gidan gwamnati ta ƙare. Don haka bari su fito da wani abin su sake samun wata. Kamar shi me Bakal Bekam ake cewa wannan. To don haka tunda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗauki ran yaron cikinsu mafi sharri, yaron cikinsu mafi sharri, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa yayi karo, yayi kace-kace, ba wai munna muke yi ba. Amma dai tun ran da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kaddara akuwan wannan fitina a kansu, yaron cikinsu mafi sharri yayi hatsari, yayi kace-kace da mota ya mutu. Sannan aka zo kotu, sai kuma farfesan da suke gadara da shi zai ba da hujja, ya zo ya gagara, ya ɓata ɓat, ya gagara bambance, ya ce ma fahizu ma, ya gagara bambance fahizu da kuma kafa. An gagga duka irin kwaban da ya yi tun ran da suka ɗora, tun da dama a kansa suka ɗora, suka saka hope cewa shi ne zai zo ya karya Malam Abdul Jabbar. Tun da ya yi felin, sai tsohon cikinsu mafi sharri shi kuma zuciyarsa ta buga ya mutu. Tun daga kan wannan ba wanda zai iya taron aradu da kaya sake rantsuwa, ya yi gigin ya yi rantsuwan ma, ko kai rantsuwan ya ce amin. Ina baka haƙuri malam, ba za su iya yi ba. Kai kuma da kai, ina tabbatar maka wannan rantsuwa da kai ba za ta faɗi ƙasa banza ba, sai ta je kansu, sai ta gwada aya alfarman annabi. Mu dai abin da muke faɗa shine an zalunci Malam Abdul Jabbar. Kowa duk duniya da makiya da masoya duk sun san cewa an zalunce shi. Mu kuma mabiyansa ne da hujja ta haɗa mu da shi, ba wani abu ba, hujja tsuntsan hujja ta haɗa mu da shi, ba wani abu ba, ba kuɗi ba, ba komai ba. Amma saboda haka mu ma kaga an zalunce mu. Bawan Allah nan an ɗauke shi bayan duka wulaƙancin da aka yi, aka kulle masa masallaci. Kulle masallaci, idan Malam Abdul Jabbar ne yayi kalamai na ɓatanci, ba masallaci ba ne yayi. Bai kamata a rufe masallaci ba, da ya kamata a bar masallaci a ci gaba da yin sallah. Amma dan zalunci Da ganin cewa sai an ga ƙarshen da'awarsa aka rufe masallaci. Na biyu, ba duka wayannan dandazon al'umma, fiye da mutum miliyan 20 ne suke bin Malam Abdul Jabbar a Najeriya. Fiye da mutum miliyan 20 suke bibiyansa. Akwai waɗanda wallahi baka ma san da su ba, wasu a dokan daji, amma sun san labarin bawan Allah nan saboda hujjojinsa. Amma duka wayannan kunzumin al'umman ba su gane cewa Malam Abdul Jabbar ya zagi annabi ba. Tsawon shekarun nan duk ba su gane ba, duk suna bin sa a banzan masoyin annabi. Sai wani shashasha, wani wanda Allah ya tsine masa albarka a can gefe, Allah ya ɗebe masa albarka, shine ya iya gane wai Malam Abdul Jabbar ya zagi annabi ne. Bayan ko ga irin kalaman da ya ringa faɗa, ga irin kalaman da ya ringa faɗa cewa tsantsan hasada ne da ƙiyayya ta ginu a zuciyarsa. Don haka abinda kawai muke ji a yanzu za mu yi, alhamdulillahi, sauran malamai sun fito sun karanta ayoyi da hadisai. Alhamdulillahi, babu buƙatan zuwa a maimaita su, a je a ci gaba da bitan waɗannan. Mu yanzu usulubin da muka canza shine mu ma mun ɗauki rigan siyasar mun yafa. Wallahi summa wallahi summa tallahi, ko kuratandu, ko kuratandu wanda ya zalunce mu ya je ya shiga, sai mun bi shi cikin kuratandun nan mun kayar da shi da ƙuri'a. Wallahi sai mun bi shi, sai mun rama. Ina gaya masa wannan da babban murya ya ji. Kuma ba shi kaɗai ba, duk jam'iyyar da ta yi alaƙa da shi ta goyi bayansa, sai mu wannan jam'iyyar sunanta marigayiya, marigayiya sunan wannan jam'iyyar, mun ga bayanta, mun tattake ta kawai, ba ita ba labarinta, ko da ko waye a cikinta. Duk girman wanda yake cikinta, tunda dai shi bai ga girman Allah ba, bai hana a zalunce mu ba, wallahi mu ma ba za mu ga girmansa ba, sai mun ruguza jam'iyyar gaba ɗaya. Amma har yanzu fa waje bai ƙure ba, har yanzu kuna da dama ku zare wannan karfan ku yadda shi, ku zare shi ku yadda shi. In kuka zare kuka yar, shikenan mun yarda cewa ba da yawunku ne aka mana wannan abun ba. Amma muddin kuka bar shi tare da ku, kuka ci gaba da tafiya da shi, kuka ba shi dama, wallahi za mu gwada muku, za mu gwada muku kuma ba a haife ku ba tukuna. Tunda dai an yadda da mu da fito mu yi zaɓe ina, to za mu fito mu yi zaɓe, mu jefa ƙuri'a, mu kasa, mu tsare, mu raka, mu jira kuma a taɓa mutum ya ga yadda ake yin ta. Ba wanda ya isa ya taɓa mana ƙuri'ar mu, bari mu gaya ma mutum. Ba mutum da ƙuri'ar mu ƙwaya ɗaya, har wanda yake waje wajen ƙasa, za mu yi iya ƙoƙarin wajen nusar da shi ya dawo ya zo ya kaɗa ƙuri'a. Kuma wallahi za mu tsaya mu kasa ƙuri'ar mu, mu tsare ta, mu jira. Wallahi azimi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko bom ka ɗauro a kanmu ranan da muka zo kada ku, wallahi ba zai tashi akan mu ba in Allah yadda. Sai mun kasa, mun tsare, mun raka, sai mun tabbatar mun kayar da ku gaba ɗaya. Kuma dukkan abin da kuka aikata yana nan a tafin hannunmu, duk abin da kuka aikata yana nan a tafin hannunmu. Ba za mu yadda ba. Kuna faɗuwa za mu tattaro waɗannan abun mu miƙa su wa hukumomin da suka kamata, kuma za mu ci gaba da bibiyan wannan. Wallahi ba za a yi wannan abun a banza ba. Ina gaya muku, ba za a yi wannan abun a banza ba. Jinin Malam Abdul Jabbar, namansa, naman Malam Abdul Jabbar, wallahi ya fi ƙarfin ƙaramin maye ya ci. Ƙaramin maye ba zai iya cin wannan naman ba wallahi, tunda dai nama ne da ya tohu ya ginu da tsantsan ƙaunan Annabi Muhammadu. Saboda haka guba ne a gunku, lasan fatan Malam Abdul Jabbar daidai yake da kun sha guba. Ina gaya muku, za ku kashe kanku da kanku. Kuma hujja dai, wayannan hadisai na ƙarya sai an cire su a cikin littafin musulunci. Ba za mu yi bautan Allah da ƙarerayi ba. Mu da gaskiya za mu bi Allah, da gaskiya aka saukar da addinin nan, kuma akan gaskiya za mu bi, kuma da gaskiya za mu yi ibada mu. Ba za ka zo kana gaya mana tatsuniyoyi ba. An wuce lokacin da za ka zo kana mana tatsuniyoyi, kana gaya mana cewa ka zo ka riƙa ebo mana, banda ma wayannan hadisai na kaskazaman hadisai da suke ɓata darajar annabi, suke cutar da annabi, banda ma irin waɗannan, hatta hadisan da ake ganin su ba komai ba, waɗanda yake ƙarairayi ne, wallahi ba za mu bi Allah ba, za mu yi bautan Allah da waɗannan hadisan ba. Yaushe za ka zo kana gaya mana cewa ai annabi ya gwada wani yaro, ya ce in wannan yaron ya yi tsawon rai, kafin ya bar duniya za a tashi kiyama? Wannan yaron ya mutu tuni, kashinsa ya yi fari shekara 1000 da wani abu, har yau ba a tashi kiyama ba. Wannan maganar ba maganar Annabi ba ne. Yaushe za ka zo ka dubi idan mu ka ce mana annabin mu ya ce ruwan Zamzam waraka ne ga kowane ciwo? Wallahi ba mu yadda ba. Mu dai mun yadda in ka ce mana ruwan Zamzam yana da albarka, mun yadda da wannan. Amma ka ce mana Annabi ya ce waraka ne ga kowane ciwo, Mustapha Fuad, in waraka ne ga kowane ciwo in ji Annabi Muhammadu, bai kamata mu gama kama kan asibiti a birnin Makka da Madina ba. Tunda ruwan Zamzam waraka ne ga kowane ciwo, ya kamata a ɗiba kawai a sha warke. Amma ga ma kama kan asibitoci kenan, wannan yana gaya maka ba maganan Annabi ba ne. Ire-iren waɗannan ka zo kana gaya mana irin wannan, kana ce mana ai ga wata wannan dabino Annabi ya ce in an ci waraka ne kaza, har ana daddaka ƙwallon dabinon a nike ta a sa abu, ka zo ka ci baka warke ba, ba maganar Annabi ba ne wannan. Duk abin da Annabi ya faɗa, da yawa daga cikin sahabbai sun gaskata shi ne bayan ya ba da labari ya ce za a yi abu kaza, kuma a zo a yi abin, abin ya tabbata, sai mutane su gaskata Annabi. Kowa ya san wannan. Saboda haka hatta halin da muke ciki yau a duniya, ake ganin musulunci ya zama ba kowa ba, ana zuwa a tattaka mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa kamar yadda Abu Dawud ya ruwaita, ya ce yushiku an tada'a alaikum al-umam kama tada'a al-akalatu ila qas'atiha. Faqala qa'il amin qillatin nahn yawma izin? Qala bal antum kathir walakinnakum gusaka gusa'i sai wala yanzi anna Allah min qulubi aduwikum al-buhabata minkum wala yaqzifanna Allah fi qulubikum al-wahan. Qala wa mal wahana rasul? Qala hubbu dunya wa karahiyatul maut. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya kusa saura kiris da kafiran duniya su yi cincirundo a kanku, su kewaye ku kamar yadda ƙarti majiya yunwa suke kewaye farantin abinci. Yadda ƙartin nan suke jin yunwa su ci abincin nan, haka wayannan suke, haka maƙiyanku suke jin yunwa da kishin ruwan jinin ku su kashe ku. A lokacin sahabbai suka ce a'a, to mu yan kaɗan ne, saboda su sun san suna da abin nan, in an ambace su ma wato kafirai sukan ji ba daɗi. Sai suka ce to da mu kare ne a duniya mu zama babu? Sai ya ce a'a, kuna da yawa, amma taron tsintsiya ne ba shara. Za ku zama kawai ga kunan dandazo, amma taron tsintsiya ba shara. Allah dai cire jin tsoron ku da kurjinin ku daga zukatan kafirai. Allah idan kara muku tsoro da rauni a zukatan ku. Ai ga mu nan da yawa, amma tawagan bakel bekan mekan ne ko ake faɗa kowa sun zo sun ce a Malam Abdul Jabbar da jama'arsa duka yan wuta ne. A sun je Zaria sun ce Malam Zakzaky da jama'arsa duka yan wuta ne. A sun zo Bauchi sun ce jama'an Shehu Dahiru da shi duka yan wuta ne. Sun je nan, a kai wannan sun kora wa'annan wuta. Kaga wannan rauni kenan ya shige mu. Wannan da wannan ya kawo mana rauni a duniya. Kaga Annabi Muhammad ya faɗa, yanzu abun ya tabbata. Saboda kan Annabi ya ce za a yi abu kaza, to akan jira aukun abun ne kawai sai ya auku, magana ta ƙare. Don haka irin wayannan abubuwa da ake zuwa ana gaya mana cewa ai Furatu, Nil da Furatu daga aljanna suke, wannan munanan ruwan a ce mana shine ruwan Alkausara, ko a zo a ce mana a ai abincin yan aljanna hantan kifi ne, wallahi ba magana Annabi ba ne. Ko a zo a ce mana wayannan damon Yahudawa ne, wai damo ba Yahude ne, duk ba damo da ka gan shi ba Yahude ne, Allah ya maida su da Allah ka ji wayannan, ka so ka ce mana wannan maganar Annabi ne, wallahi ba mu yadda ba. Irin wayannan mu ba za mu bauta wa Allah da irin wayannan karerayi da wayannan tatsuniyoyi ba. Saboda haka abin da ake bata mu da shi a ce muna zagin sahabbai, kwaman yaya muna zagin sahabbai? Me ma'anar muna zagin sahabbai? Yauce muka zagi sahabi? Me sahabi? Mu a gunmu zagin musulmi ya zagi musulmi ma haramun ne. Mu a gunmu zagin ka zagi dan uwanka musulmi ma haramun ne. Don haka yaushe muka zagi sahabi? Ta ya daidai aka haka? Amma mu a gunmu sahabban nan ba gaba ɗayan su iri ɗaya ba ne, kuma hankali ma ba zai ɗauki wannan ba. Ayoyi da yawa sun sauka ne suna tsawa akan waɗansu ayoyi da yawa sun yanzu ka zo ka ce mana wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da cewa ya yi in ja'akum fasiqun binaba'in, ka ce wanda Allah ya ambace shi fasiqun, ka ce kuma yayi daidai da muminin, ta ya dai ya zama haka? Saboda haka amma mu a gunmu Malam Abdul Jabbar ya haska mana cewa sahabbai categories ne, wato aji aji su 12 ne daban-daban, aji 12 ne. Bayan wannan ajin sai wannan, sai wannan, sai wannan, sai wannan, wanda za mu samu lokaci nan gaba za mu zo mu baje waɗannan, za mu faɗi sahabban nan rabe-raben su da yadda suke, da waɗanda suka taimaki Annabi Muhammadu, da waɗanda suka ɓoye kafirci a ransu suka zo suka bayyana musulunci wanda ba haka ba ne.
Wanda wato sun bayyana a sabanin abin da ke ransu, duka suna nan. Kuma Alkur'ani za mu fito da waɗannan da tatattun hadisai na Annabi Muhammadu. Amma a yanzu muna magana ne akan zaɓe, tunda mun gane aya da hadisi ba shi yake aiki a kotu ba, tunda inda ayoyi da hadisai da hujjoji ne, ranar da Malam Abdul Jabbar ya fara kariyan kai, da a gidansa zai kwana wallahi. Da ya zo yayi na biyu, a gidansa ya kamata ya kwana. Da ya zo yayi na uku, a gidansa ya kamata ya kwana. Ashe ba wannan yaran ba ne, yaran shine ƙuri'a ko. To mu muna zaɓe, kuma wallahi azimi allazi la ilaha gairuhu, idan ana haɗawa da mutanen ɓoye, aljanu kenan ko, to za mu haɗa da su, sai mun yi zaɓe, sai mun kayar da duk wanda ya mana shegantaka, duk wanda ya mana iya shege, wallahi sai ya gane shayi ruwa ne. Duk wanda ya mana kayan kara, wallahi sai mun yi masa na malamalan duwatsu, sai mun yi masa na gumagumai, sai mun yi masa na rodi da slab, sai mun yi masa kayan slab. Muna gaya masa wannan, zai gani a kwanan shan ruwansa. Ba za mu bari ba, ba mu yafe ba, kuma ba za mu yafe ba. Ba mu bari ba, kuma ba za mu bari ba. Ba za mu bari ba, kuma ba za mu bari ba. Za mu fito da taburmanmu da fulonmu da butocinmu ranar zaɓe. Bayan mun jefa zaɓenmu, mu ba da tazaran mita 300, idan muna kallo, mu baza taburmanmu, mu zauna a wurin. Gurin da mu ci abinci, mu yi sallah, gurin da mu yi komai, mu tattara ƙuri'a mu, mu je mu tsaya, sai an gaya mana cewa azzaluman nan sun faɗi, sai an gaya mana sun faɗi, sun ci da baki, kafin mu iya barin wajen. Don haka ina kira ga dukkan wani ba Muhammadi, har wanda baya Ashabul Kahfi, in dai kana son Annabi Muhammadu, ai walakancin da aka yi wa Malam Abdul Jabbar ya shafe ka, domin bayan an gama da Malam Abdul Jabbar za a waiwayo naka malami in baka maka sani ba. Saboda haka duk wani mai son Annabi Muhammadu, muna gaya masa zaɓe a kansa wajibi ne, dole ne wa zaɓe a kansa. Ka fito ka zaɓi wanda za su yi maka adalci, wanda za su barka ka yi addinin ka yadda ka fahimta. Wajibi ne wannan. Kira na ƙarshe, muna kira ga dukkan wata jam'iyya ta ji da kyau, a muna mata ahir. Wallahi lamarin Malam Abdul Jabbar sai dai kawai, amma wallahi ya wuce duk tunaninku. Muna yi wa kowace irin jam'iyya ahir, sawa'un kowane logo ne yake ɗauke da ita, mu ba ruwanmu da bajinta, ba ruwanmu da logonta. Kawai burinmu shine mu ga maciya amanan al'umma ba sa cikin ku, mu ga azzalimai da suka zalunci Malam Abdul Jabbar ba sa cikin ku. Amma wallahi in suna cikin ku, sai mun karya ku, sai mun karya wannan jam'iyyar. Kuma muna gaya wa duk jam'iyya nan gaba da in da za ta sake zuwa ta ba da wannan bakal mekel ko meke mene ta sake ga mu ga ta yi. Muna nan yanzu mun fito, idan mu abu ɗaya ke tarwai. Wallahi azimi allazi la ilaha gairuhu, duk wanda kansa yake kaikayi, idan muka tashi masa susa ranan zaɓe, wallahi sai mun kwaye masa fatan kai. Muna gaya ma wannan, muna gaya wa duniya, wannan shine abin da muka juyo kai. Kuma in sun shirya, wallahi mun shirya. Duk abin da wani mutum yake takama da shi, mun iya kuma za mu yi. Ga mu gashi, ƙuri'a ce dai zai gani, kuma addu'a zai gani. In dai Allah gaskiya ne, wanda gaskiya ne, in Annabi Muhammadu gaskiya ne, wanda gaskiya ne, in Alkur'ani gaskiya ne, wanda gaskiya ne, zai yi hukunci tsakanin mu da ku. Na Mustapha.
Beautiful. Muna maka godiya ƙwarai, Shaiki, da ka zo ka join mu on Kibla FM ka ba da wannan delivery. Wato ya faɗi abin da ke cikin zuciyan shi, shi ya faɗi, kuma ya yi bincike wannan shani. Ya ce wai hadisi da aya ba ta aiki daga wannan kotun na fawo. Wai inda kaman hadisi da aya ta yi aiki, wai da ko one day, rana ɗaya, Sheikh Abdul Jabbar bai kamata ya kwanta a kurkuku ba, da gidan shi zai zo kwana. Amma da yake sha'anin nan siyasa ne, ya kamata a je a jefa wannan kuriyar na a yi zaɓe. In aka zo lokacin zaɓe, politicians nan ku je to the ballot, ku vote su out, ku sa waɗanda yake za su yi adalci cikin a position of power. Wani aka yi wannan abin nan, na ce ya yi way better da wannan abin da yake ana cikin nan. Muna ja muku left, right, center. Kibla FM muna zuwa da magana mu aji. Bawan Allah, muna maka godiya ƙwarai da ka zo ka kasance tare da mu muka yi wannan tattaunawa. Ya sake dawowa fawo Domin abubuwan da ke tare da shi Sheikh Sadiku Inuwa wato a Zubairu yana da yawa, kadan ya jefa nan, sauran wai ya zo da su, ya zo ya faffasa su ɗaya bayan ɗaya. Wai ba za su yi bacci ba fawo. Duk wanda ke da hannu cikin zaluntan shugabansu na tafiya, malaminsu mai suna Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wai kun ji su daga ballot box nan. In aka zo wurin zaɓen, wani lokacin za ku gan kaman su kuma akwai su suna nan a sun make a difference. Yake ga wai ba wai mutumin da yake kana tafiyan a wato Ashabul Kahfin nan kawai ba, wai musulmi adili duniya duk inda kake, wai ka sani wannan zaluncin da aka yi, in ba ka taimaka an je an defeat wa'annan politicians nan ranar zaɓe ba, wai an gama da shi, an kai kan malaminka. Ya ce wai wannan ka rubuta kaji wannan magana kuma ba shakka. Until the next presentation, suna na Fuad Umar, and I hope dukan ku have a good night. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Na ce muku peace.